Kaga dukkan mutumin da yake aikata farilla sannan kuma ya hada da nafilfili, wannan ko shakka babu yana cikin waliyan Allah. Dan birni ne ko kuma dan ƙauye ne, mace ce ko namiji ne. Irin wannan shine wanda aka sanar a farkon hadisin, man adali waliyan. Idan har kai adawa da shi, to Allah ya shelanta zai yaki da kai. Duk mutumin da yake kiyaye wajibai baya sakaci da su, yake kwadaituwa wajen yin nafilfili gwargwadon ikonsa, to wannan yana cikin waliyan Allah. To kaga a nan gurin wato kalmar waliyi ce kalma ce mai faɗin gaske. Ba a tattare ta kan waɗansu mutane sanannu a ce su ne waliyai, sauran wanda ba su ba kuma sun zama gama garin mutane waɗanda su ba waliyai ba. Domin idan mun ɗauka kalmar alwaliyu daga alwaliyu ne bi ma'anar qurb, makusancin Allah, ko daga almuwalatu ne bi ma'ana almahabba, wato mai son Allah, to dan Allah wani mummuni ne zai so a ce shi baya son Allah? Ma'ana dukkan mai son Allah ya zama mai kenan waliyin Allah. Matukar wannan soyayya din ta zama ta gaske. To ko me zai gaskata mana soyayyar cewa ta gaske ce? Biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sannan banda biyayya ga manzon Allah, ko da ke wannan kalma ce mai faɗi, haka cikin rassanta menene zai nuna mana cewa eh wane yana son Allah? Kaskantar da kai, kaskantar da kai ga mummunai. Rai abin da aya ta karanta mana a baya, kaskantar da kai ga mummunai. Sannan kuma abu na gaba da me? Wato nunawa kafirai ji da isa. Sannan kuma da me? Aljihadu fi sabilillah. Sannan kuma da me? Adamul khawfi fi sabilillah. Wato mutum baya jin tsoron zargin mai zargi wajen bin tafarkin Allah.
Komai za a faɗa.
Sannan kuma da me? Aikata farillai hada da me?
Na filfili.
Na fulfuli. Shikenan walitaka ta riga ta tabbata kenan ga dukkan wanda ya aikata wannan, sawa'un mace ne ko namiji, malami ne ko ba malami ba. Ba sharadi ba ne sai mutum ya zama malami ko wani babban shehi. Ba sharadi ba ne sai mutum ya zama dan birni, ko da mutumin ƙauye ne. Ina fata an fahimta. Kaga a nan gurin idan muka ɗauka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su waliyan Allah ne.
Ƙwarai.
To amma matakin su na ilimi ne ne?
Na.
Cikin su akwai wanda suka haddace Qur'ani har manzon Allah ya musu shaida da mahaddata ne, masana ne, a je a koya a wajen su. Akwai wanda ba su haddace ko rabi ba. Kuma suna nan sahabbai ne, suna da falala, kuma dukkanin su waliyan Allah ne. Walitakar wato abin da take nufi iltizam, wato cikakken commitment wajen bin Allah da manzon Allah. Dan wani zai iya haddace nassoshi na Alqur'ani ko hadisi, amma ba ya iya dabbaka su a cikin rayuwarsa, ba ya iya aiwatar da su. Kaga nan za a samu rauni cikin walitakarsa. Ga wani kason da ya haddace na Alqur'ani ko hadisi baya da yawa, amma yana da ƙwazo wajen yi wa Allah da'a, yana da ƙwazo wajen yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Kaga yana da kaso mai tsoka na walitaka. Da haka dai a nan gurin wannan hadisi ya nuna mana abin da ya shafi babin mu, wato ɗaya daga cikin alamomin san Allah aikata farillai hada da me? Na sannan kuma ya nuna mana lallai in har mutum ya zanto yana da wannan matsayi na waliyin Allah mai son Allah, to idan ka zo za ka yi gaba da shi akwai haɗarin gaba da shi, domin nan take ba da shi kake ba, da wa kake? Da Allah madaukakin sarki. Dan Allah ya shelanta yaki a gare ka, faqad azantuhu bil harb.